Ana so a karantar da mutane addini ne, mutane su san addini. Ana cikin damuwa da fitina yayi yawa, kaga mutane suna ta sauraron husuman malamai. Amma yanzu ka tsare malami yanzu, ka tsare mutane yanzu a cikin masallaci, a rufe duk shauran ƙofofi, a bar ƙofar liman, a ce to duk wanda zai fita a masallacin nan ga ₦500,000, zai kawo farillan alola ne da sunnoni da mustahabbi, zai kawo farillan sallah da sunnoni da mustahabbi, sai ya wuce, ga 500,000 da bashi. Amma idan bai faɗa ba, ga kebul mai irin kulliti a saman nan, sai an masa 10, wanda za su koma gida da an ɗaye musu jiki da kullitin kebul ɗin nan da yawa, sai dai ya ce wa matansa, na haɗu da 'yan sara suka ne suka zo da kebul, duka suke yi.